Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Said a cikin wannan channel mai albarka, tashar Didi da Gariox TV. Yau yan uwa na zo mana da wata hanya wanda zai yi matuƙar taimakawa jama'a. Ba wata hanya ba ce dan uwa, kamar yadda na faɗa title na ce yadda zaka gane ɓarawon wayanka da hotonsa da kuma sautin muryansa. To wannan hanya zai matuƙar taimaka mana yayin da aka sace muna waya, za mu bibiye wayanmu ba tare da wanda ya sace ya sani ba. Kamar yadda kuka sani yan uwa, idan yau shine farkon zuwanka cikin wannan channel ta mai albarka, ka taɓa min subscribing, sannan ka yi min liking, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Za mu aje muku link ɗin application ɗin a ƙasan description. Ina ne description? Kamar misali yanzu kana ganin bidiyon namu kamar haka, kamar yadda kuke gani hakan nan a cikin kuna cikin kallon bidiyon kamar haka, sai ku taɓa kan rubutun haka, ku danne shi kamar haka. Za ka ga ƙasa nan gurin na ce ga link ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani, za ka same shi a nan ƙasan mun gode da kasancewa da mu. A nan za ku zo ku samu wannan link ɗin application. Za ku ji na ce ga link ɗin application ɗin, sai ka yi downloading. Tunda ni na riga na yi downloading ɗin wannan application ɗin, direct kawai ni zan buɗe shi kamar haka. Kana buɗe application ɗin, kawai abinda zai nuna ma fuskan nan kawai zai kawo ma, zai nemi ka yi creating na new password, new pin nashi. Kawai abinda za ka yi, kai creating. Ni bari yi creating da 1234 1234, amma kai dai abinda ka ga dama za ka iya sa mai, ba iya wannan number ba. Da zarar ya buɗe ma wannan fuskan, abinda za ka yi shi, abinda za ka zo kai kawai a nan ɓangaren hannun daman ka za ka kalla akwai inda aka ce screen, akwai plus a nan gefen nashi, kawai sai ka taɓa plus ɗin kamar haka. To a nan gurin wajen searching, ɓangaren hannunka na dama ga inda aka yi alamar kwandon searching hakan nan, ga wani mabuɗi a nan gurin, sai ka buɗe shi kamar haka. Za ga duka sauran application ɗin sun buɗe kamar haka. Sai ka koma baya, sai ka zo nan gurin settings ɗin nan. Nan na farko shine inda zaka saita password ɗin. Wancan na farkon bai ma ba, za ka saita wani password ɗin a na farkon. Idan kuma ya yi ma kuma za ka iya barinsa. To abinda za mu yanzu, mu shiga cikin settings ɗin kamar haka. Nan gurin da kuke gani nan na biyun nan, notification by icon nan, kana taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa inda aka rubuta icon position. To kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Ga a nan ƙasa gashi ne da aka ce hiding only show ɗin nan. A nan za ka kulle wannan application saboda kar a gane akwai wani application a wayanka kafin ya ɓata ne. Sai ka danna, ni ba zan yi ba saboda ina darasi ne a kansa. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta lock nan, sai ka sa asalin email ɗinka wanda ka san dai kana amfani da shi. To ni kawai tunda akwai email akan wayana, ko kuma kai ma akwai email akan wayanka, abinda za ka yi kawai ka zo ka taba email list ɗin nan, zai kawo ma adadin duk wani application da ke cikin wannan wayan nan kan wayan. Kawai sai ka taba shi kamar haka, sai ka taba shi, sai ka danna OK. To ka riga ka sa shi, ka ƙara taba OK. To abu na gaba kuma, sai ka zo nan gurin inda aka ce unlocking limit nan, sai ka taba nan gurin, ka bashi one limit kawai, one limit kawai. Yawwa, sai ka zo nan kasa nan, sai ka bar shi a always ne. Sai ka zo nan, sai ka zo ƙasa. Ina ganin babu dai wani settings da ya kamata a yi. Yawwa, nan dai a taƙaice dai ka gama da wannan shafin. Sai ka koma baya kamar haka, sai ka zo nan gurin, gashi nan, nan dan ido ɗin nan wajen jan nan shi ma haka, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka buɗe wannan maɓallin, gashi nan a nan gurin, sai ka danna shi kamar haka. In ka kula, ga wani alamar settings a wajen bakin rubutun nan hakan nan, sai ka taba shi. To abin da za ka yi nan ne asali wajen da za ka zo ka yi sete-seten abubuwan da duk ka ga dama. Nan gashi nan na Nan ƙasan taking pictures nan, gashi nan da aka rubuta recording video, zaka iya yin haka, zai iya recording da bidiyon ya dinga ɗauka yana turo ma da kuma hotuna. Sai ka zo nan gurin, ƙasan nan gurin wajen alarm ɗin nan, sai ka buɗa shi. Amma saboda gaskiya, saboda kare dinga damun ka sosai, kawai zaka iya barin shi a haka. Sai ka zo nan sending mention nan, sai ka sa by email, sai ka taba OK. Sai ka zo ƙasa nan sender email ɗin nan, sai ka taba haka, sai ka ɗan jira, zai ɗan buɗe ma ne. Yawwa, to gashi nan email ɗin da nake so in dinga ganin saƙo a kai, sai in taɓa OK. Bayan ya buɗe, tabbatar da nan gurin wajen da aka receipt ɗin nan, yawwa, ya karɓa. To na tabbatar da ga email na guda biyu, gashi nan duk iri ɗaya ne, amma ya nuna guda biyu. To haka ka gama seta wannan ɓangaren. Mu je ɓangare na gaba. Nan wajen profile ɗinka ne nan, gashi nan wajen profile ɗin. In ka ga dama za ka buɗe profile a wajen, amma tunda ba shi ya kawo mu ba, to saboda mu dinga gane, mu gane wanda duk ya taɓa wayan mu yayin da wayan mu tana nan ko ba ta nan, za ta iya turo mana email, za ta iya turo mana hoton wanda ya ɗauke mana wayan mu ta cikin email namu direct
daga ciki direct. Yanzu daga kun shiga cikin application ɗin kamar haka, bari mu shiga. Yanzu haka daga ka buɗe da kuke gani, sai ka ƙara zuwa nan, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To a nan gurin duka ya ɗebo duk wasu abubuwan da ya kamata ya ɗiba. Gashi nan wani yana son ya buɗe mu, kuma ni ne na dinga ta daddannawa. Gashi nan yanzu haka nan da kuke gani, kun ga kamar haka nan yanzu zai iya buɗewa. Da yake ni na taushe kyamara ta ce saboda ba na son a gani, to shi yasa kuka ga haka. To yanzu bari mu shiga cikin email namu mu gani ko saƙon ya zo. Amma wani lokacin gaskiya yana ɓata lokaci sosai kafin saƙon ya zo, ba a lokaci guda yake zuwa ba. Yanzu bari mu je mu shiga cikin email namu. Bari mu shiga cikin email. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya ta turo saƙo. Ka buɗe shi a PDF ma za ka iya buɗe shi, sannan kuma da sauti zai iya ɗauka ma har da sauti ma. Can an jima kaɗan za ku ga nan gurin kamar da kuke gani ta ɗauki wata serial number ta daban, wani information ne wanda sai ka lura tukunna, wata transaction number waye waye. Wannan shi ma wani number ne na bin diddigi waye. Ka gani a nan gurin ga sunan dai da abubuwa da dama ta ɗauka mu don ganin karin ɓata mana lokaci wajen wannan muhawara. To bari mu tsaya daga nan. Nan ne ƙarshen bidiyon ɗan uwa. Idan ya burge ka, za ka yi taɓa mana liking, ka yi sharing zuwa gun abokai ka na arziki. Mun gode da zaɓen DJ Dagarius TV.